Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, manzo sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya koyar a cikin azkar ɗin da yake yi, musamman ma dai a lokacin buɗe bakin nan, bayan yayi addu'o'i, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, to in lokacin da zai buɗe bakin yayi, yakan nemi dabino. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya saba abin da ya kwadaitar da al'umma bayansa a sahabbansa shine su yi buɗe baki da ainihin dabino. Inda hali a yi da dabinon nan mai suna rutab, domin dabino kala ɗaya ɗaya har takwas ne. Akwai ajuwa, akwai kaza, akwai kaza. To rutab ɗin nan da shi annabi yake buɗe baki. Saboda haka inda hali ka yi da guda uku, inda hali ka yi da biyar, inda hali ka yi da bakwai, almuhimmu dai ka yi da mara. Idan ka ɗauki wannan watan wannan dabino za ka sa a baki, bayan ka yi bismillah sai ka ce zahaba zam'u wabtalatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba zam'u, watan abin da ake so a fahimta a wannan zikiri shine ishirwa ta tafi, tunda ai an sha ruwa yanzu, ita ishirwa ta wuce, kuma jiyoyi ko kuma wana watan in ce maka jijiyoyi na gaban jiki sun jiku da ni'ima ta Ubangiji ta ruwa. Sannan kuma da fatan abin da aka yi nufi aka nema daga wajen Allah na sakamakon azumi, to an samu. Wannan shine abin da annabi ke faɗa. Ga hadisin nan a cikin Abu Dauda Nisa'i. Bayan Allah, duk wanda zai buɗe baki, wannan shine sunnar da manzon Allah ya kore ce a yi. Kar ka manta dan uwa, ina gaya maka, idan baka samu dabino ba to ka sha ruwa. Idan ba a samu ruwan ba, a sha koda wani abu dan itace ne, misali kankana, a'a lemu ne, a'a wani abu. Amma dai abin da ake so shine ka fara cin wani abu kafin a ce ka yi sallah. Watan ba a son da an ce maka an kira sallah ka ruga a guje ka shiga masallaci. Babu shakka wannan ba sunnar ma'aiki ba ce sallallahu alaihi wasallama. Dan da yawa yan uwa malamanmu haka suke wasu lokuta. Dan adam yana zaune ƙofar masallaci sai ga jama'a kamar ana tsikarin su, da an ce an gama ana kiran sallah, bari ake kawai ladan ya gama kiran sallah sai a ce sau istaqimu wa tarasu, a gurguje. Kai ka ce abin ma dan adam dama kama an tilasta mai ne ya yi azumin. A'a, ku rinka bari liman don Allah ya dan numfasa. Wata idan an gama kiran sallah, akan so daga cikin sunnar ma'aiki a ci wani abu, a dan sha ruwa. Bayan an ci dabino a sha ruwa, har ma inda hali kamar mu can a wurin talakawa, ka dan sha kuɗin tsamiya ko ka sha koko, ka dan sha dai wani abu da dan gasa maka ciki. Sai ga dan adam shi kanshi in ya tsaya akan sallah sai ka ji kira'ar ma ta fitowa. Saboda me? Ya zama abincin bai mai yawa ba, kuma zai samu cin nasa wajen yin fito da kalkala ta alkur'ani da sauti kyakkyawa, sai abubuwa ya mai kyau. Wannan shine wata ita sunna da manzon Allah ya koyar. Amma gaskiya a ce ka dage kana kokowa wajen buɗe baki, liman da Allah ka shigo mana, liman lokaci ba yayi, babu shakka wallahi billahi wannan ba sunnar ma'aiki bace. Bayan an yi wannan, Aisha tana cewa banda haka, watan wata rana a irin zikirin da manzo sallama ya koya ma bayan Allah su rinka yi musamman ma a cikin dare, Aisha ta taba cewa manzon Allah, idan na ga Allah ya taimake ni na samu ganin darlaitar kadari, me zan yi? Duba, kar ka manta, ga ɗiya irin ta mace ko kuma kwaɗayi irin na mace, mace irin abin take tanaji na ainihin watan ga 'ya'yanta ko kuma ga ainihin ɗakinta, dankinta, gyaran wurinta. Amma bari in tambaye ka in ji, kai idan matarka ce, mai za ta tambaya ta ce Ubangiji ya bata? Bari mu ji a bakin Aisha menene manzon Allah ya ce ta roƙa. Allah shine mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.